Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan yi magana ne akan koyon karatu da rubutun Turanci, kamar dai da na faɗa a darussan da suka gabata na koyon karatu da rubutun Hausa kashi na ɗaya zuwa na biyu, yau dai yayi. Idan ba mu manta ba, a darussan da suka gabata na koyon karatu da rubutun Hausa kashi na ɗaya zuwa na biyu, na ce kafin ka fahimci darasin koyon karatu da rubutun Turanci ya zama dole ka iya na Hausa kashi na ɗaya zuwa na biyu, ko kuma ya zama kana da ilimin karatu da rubutun Hausa. Domin za mu yi amfani da ilimin da kake da shi na karatu da kuma rubutu a harshen Hausa domin mu fahimtar da kai yadda na Turanci yake. Don haka, kafin ka karanci darasin nan, ko kuma in ce kafin ka ga wannan darasi, yana da kyau ka iya Hausa ko kuma ka koma baya, akwai darussan da na yi musamman na koyon karatu da rubutun Hausa kashi na farko da kuma na biyu. Da farko zan fara mana da babban matsalar da muke fara fuskanta yayin da muka zo karatun Turanci. Misali, idan kana so ka rubuta ba a Hausa, za ka ɗauko baƙin ba ne da kuma wasalin a. In ka haɗa a karance zai zama ba, ko kuma in ce a karance zai zama za su ba da sautin furucin ba. Gaɓa ce mai furucin ba kenan. Haka kuma idan a Larabci ne kake so ka rubuta ba, abin da kake buƙata shine ba'un da kuma wasali a sama, sai ya zama ba. Amma a Turanci matsalar da ake samu shine idan ka samu ka rubuta ba ta hanyar kawo B da kuma A. A wani wuri wannan B da A ɗin nan in ka je ba za ka ce mishi ba ba, ma'ana za ka samu wani wuri an rubuta wani abu ne ba ba ba, kuma an yi amfani da wannan B ɗin ne da A ɗin. Amma a Hausa duk inda ka je ka ga B da A, ba za ka kira shi, ko a cikin rubutu ko a farko ko ma ta yaya ka samu, inda ka ga B ne da A za ka ce masa ba. Haka kuma a Larabci inda ka samu ba'un da wasali a sama zai zama ba, ko a farko ko a ƙarshe ko ma a ina ne, inda ka zo ka samu ba'un ne da kuma wasali a sama zai zama ba. Abin da nake nufi a nan shine kalman Turanci, ko kuma in ce gaba a Turanci, ba su da garanti kamar yadda suke a cikin Larabci da kuma Hausa da sauran wasu yarurrukan. Misali, ba ko kuma in ce B da A za ka same su yadda ake kiransu daban-daban har wuri uku. Misali, ka ɗauki kalamai uku, za ka samu nan ga B da A ne, yadda ake kiran shi daban yake da na gaba, shi ma B da A yadda ake kiran shi daban yake, sannan na uku shi ma B da A ne amma yadda ake kiran shi daban ne. Misali, in ka zo ka samu BACK, ana ce mishi back, na baya kenan. Wannan back ɗin yadda aka kira B da A a nan an kira shi ne kamar a Hausa, ma'ana ba ɗin ne kamar yadda muka sani. Idan ka zo ka samu kuma BALL ko kuma in ce BALL, ma'ana ball. Idan ka ce bal kamar yadda muke kira a Hausa, baka kira shi a Turanci ba, yadda yake ko kuma yadda furucin kiran wannan kalman yake shine ball. Haka ko misali na gaba, sai ka zo ka samu BASE, yadda za ka kira shi kawai shine za ka ce mishi base. Ma'ana yanzu B da A ne, amma yanzu an kira wannan gaba a matsayin B, ma'ana duka za ka ce base. Don haka wuri uku an samu yadda ake kiran B da A daban-daban har kashi uku. Wannan shi yake hana mutane masu son koyon Turanci su samu su koyi Turanci yadda suke so, ma'ana sai sun tashi kawai sun ce ga yadda kalmar nan suke gani yadda ake kiranta, sai a ce musu ai kwata-kwata ma ba haka ba ne. Don haka zai kashe maka jiki. Amma misali a ce kai kana so ka koyi Larabci ne, idan ka zo ka ga ba'un ne da wasali a sama, kawai abun da za ka yi shine za ka kira shi da ba. Kuma ko ina ka gan shi, a farko ne ko a wace kalma ne, inda ka ga ba'un ne da kuma wasali a sama, kawai ba ɗin za ka gaya mishi, kuma sauran haruffan ma gaba ɗaya haka za ka musu. Don haka shi yasa in za ka koyi Larabci zai zama maka da sauƙi, da ka iya karanta baƙaƙe sannan ka san wasula, ka san komi. Kawai abun da zaka je ka sayi littafin kamus ne kawai, sai dai ka karanta kalmar Larabci ka je ka ga fassaranta, kalmar Larabci ka je ga fassaranta. Amma in ka ce za ka gwada haka akan Turanci ba zai yi ba, ma'ana kalaman Turancin ba zai yi ka iya kiransu ba, sai dai a kira maka su. Domin yadda kake ganin yadda za ka kira shi, ma'ana yadda za ka kira shi a iya iliminka, za ka ga ya bambanta da yadda yake a zahiri. Don haka Shi yasa kalman Turanci, ko kuma in ce kalaman Turanci, suna da wahalan karantawa. Sai ka gama lissafin, ka gama ƙoƙarinka wurin karatu, in ka karanta sai ya zama ya saɓa ma daga yadda ake kiran shi gaba ɗaya. Don haka Turanci ya zama mana abu mai wahalan koyo. Haka ma kalaman Hausa, duk inda ka je kana karatun Hausa, duk inda ba yake ba ne, ba da inda za ka kira shi da ba ba ba, ma'ana ba inda za ka samu in ka ce B da A akwai yadda za a kira shi amma ba ba ba. Sai dai kawai idan ba B ɗin ne da A ba. Babban matsalan Turanci shine kasancewan bai da garanti akan yadda za ka kira gaban shi a duk inda ka same su, sannan bayi da wasu ƙa'idodin da za ka bi na su taimaka maka na ka gane yadda za ka yi idan ka zo ka samu wani gaba a wani wuri. Ma'ana in ka ga gaban nan ya zo da kaza da kaza, ga yadda za ka kira shi, sannan ya zo da wannan da wannan, ga yadda za ka kira shi. Wannan shi ya sa Turanci ya zama mai wahala wurin karatu da wurin furuci da sauran wasu abubuwan da zai sa kai ka karanci Turanci. Don haka Turanci yawanci an ajiye shi ne kawai ka ji, ma'ana a karanta maka ka ji sannan ka riƙe. Sannan wata kalmar ma a karanta maka, haka haka sauran kalaman gaba ɗaya. Don haka shi ya sa duk wanda zai karanci Turanci gaskiya yana cikin waɗanda za su karanci yare wacce take da wahalan karatu ta wurin karatun da wurin furucin da kuma sauran abubuwan dai gaba ɗaya dai. Duk wani abun da zai sa ka karanci Turanci gaskiya suna da wahala domin ƙa'idodinsu ba su da garanti shine kawai. A wannan darasin za mu koya maka karatu na Turanci amma ta ɓarauniyar hanya. Abun da ya sa na ce ta ɓarauniyar hanya shine waɗannan ƙa'idodi da za a koya maka ba wasu ƙa'idodi ba ne rubutattu. Don haka a wannan darasin ƙa'idodi ne za mu koyar, ma'ana ƙa'idodin da za ka bi na ka koyi karatu da rubutun Turanci. Sannan waɗannan ƙa'idodi ba ƙa'idodi ba ne rubutattu, ƙa'idodi ne wanda ni ne na zauna na yi nazari a kansu, sannan nake da yaƙinin za su taimaka wanda duk yake so ya koyi karatu da rubutun Turanci. Babban matsalan koyon karatu da rubutun Turanci a gare mu shine lokacin da muke ƙoƙarin karatun Turanci ko kuma lokacin da muke ƙoƙarin karanta wata kalma ta Turanci, za mu ƙoƙarin karanta ta ko kuma za mu ga ana karanta ta ne ta harshen Hausa, ma'ana ta yadda muke karatunmu na Hausa sai mu ga kamar haka ne ita ma wannan kalman ake karanta ta. Don haka ka ga a ƙarshe dai za mu zo mu karanta ta ba daidai ba. Shi yasa za ka ga duk wani Bahaushe in dai ya fara ne da iya karatun Hausa, in ya zo karanta Turanci, farko abin da zai fara karanta ta ne ta ganin wannan kalman kamar kalman Hausa ce, ko kuma yana amfani da wasu wasula da wasu abubuwan da suka shafi irin na Hausa, sai ya dangana, sai ya ƙoƙarin karanta wannan kalma ta yadda ya sani, ma'ana a Hausa. To amma wannan darasi shine darasin da zai taimaka wa duk wani wanda yake so ya koyi Turanci, musamman ma wanda ya fara karatu da Hausa ko kuma wanda ya fara iya karatu da rubutun Hausa kafin zuwa na Turancin. Don haka idan kana ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin koyon Turanci, wannan darasi musamman naka ne, ko kuma in ce naki ne. Niyyana ba shine in koya maka kowane kalman Turanci ba ne, sai dai ina so ka koya da kanka, ma'ana ka iya karanta kalma yadda za ka iya gane ma'ananta kai da kanka. Misali, muna da kamus da yawa a kasuwa, za ka iya siyan kamus. Idan ka samu kamus sai ka karanta a Turanci sannan ka samu fassara. Fatana shine wurin karanta kalman Turancin nan ka iya karanta ta yadda ya kamata a karanta ta, ko da Bature ne ya karanta wannan kalma. Don haka a ganina iya karanta kalman Turanci yana kusan kashi 50 cikin 100 na koya maka wannan gaba ɗaya yaren Turanci ne. Dalili da yayin da ka iya karantawa da kanka, za ka iya ƙara wa kanka karatu iya saurin da kake so, iya gudun da kake so. Amma idan ya zama na dole sai ni ne na koya maka kowace kalma, kaga kana da darussa da yawa a gabanka. Shine ma dai abun da muke ƙoƙarin kaucewa ta hanyar nuna maka yadda za ka yi ka karanci ko kuma yadda za ka iya gane kowane kalma yadda ake karanta ta. Kamar da na gaya muku, waɗannan ƙa'idodi ni ne na zauna na nazari a kansu. Ma'ana za ka samu wani kuma ya yi nazari a kan nashi ƙa'idodin, sannan kuma za su taimaka wurin koyar da karatu da rubutun Turanci ta yadda kowa zai fahimci karatu da rubutun Turanci a cikin sauƙi. Don haka za ka iya samun ƙa'idojin sun saɓa da na wani, sannan kuma ƙa'idodin ba za su samu wani damuwa ba muddin dai karatun da ake so a koyar maka ka same shi kuma ba tare da kuskure ba. Don haka waɗannan ƙa'idodi ni na gansu a matsayin ƙa'idodi ne waɗanda mutum zai bi Mafi sauƙi ya koyi karatu da rubutun Turanci, sannan mafi sauƙi na koyon Turanci ma gaba gaɗi. Sannan waɗannan ƙa'idodi, ƙa'idodi ne wanda baran baka garanti a kansu 100% ba, ma'ana akwai inda za ka je ka samu ƙa'idan ba ta aiki, amma wuraren ba su da yawa. Ma'ana waɗannan ƙa'idodi za su koya maka Turanci ne kusan in ce kashi 70 zuwa kashi 85 cikin 100. Ma'ana za ka zama na dai ka iya Turancin, sai dai in ya so a ɗan samu wasu ɗan gyare-gyare waɗanda ƙa'idodin ba su iya baka gaba ɗaya ba, waɗanda za ka iya neman su ba za su baka wahala ba. Sannan ko da iya ƙa'idodin ka tsaya, waɗannan abubuwan da ƙa'idodin zai koya maka sun kai kashi 70 ko in ce 75 zuwa 80. Duk wanda kuma aka ce ya samu 75 zuwa 80, kaga ya samu, in ce kusan ya samu duka. Don haka ƙa'idodin nan suna da amfani sosai, sai dai kawai abin da za ka yi shine ka zauna ka karance su da kyau, sannan kuma ka yi amfani da su da kyau, ka maimaita su domin su zauna a kanka da kyau sosai sosai. Sannan wannan zan iya ce maka ba ƙaramin ci gaba ba ne a wurin koyon karatu da rubutun Turancin ko ma waye ne in dai ya fara ta ɓangaren Hausa ne. In na taƙaita maka bayani, waɗannan ƙa'idodin in ka karance su da kyau, za ka iya karanta kalmar Turanci ko da baka taɓa ganin ta ba, sannan za ka iya samun kashi 75 cikin 100 na baka da kuskure a ciki. Don haka kaga ashe wannan zai taimaka maka sosai na ka koyi Turanci da wuri-wuri, inda za ka yi amfani da shi a makaranta ko kuma kai ɗan kasuwa ne da sauran wasu abubuwa inda za ka yi amfani da Turanci domacin abubuwan da suka shafi rayuwa yau da gobe. To, da farko dai a ɓangaren Turanci inda muke samun matsala wurin furuci shine ta wurin wasula ne. A wurin wasulan Turanci ne muke samun matsala, sai muna ganin wasulan nan na Turancin nan su ne a Hausa, ko kuma in ce wasulan da ake amfani da su a wurin Turanci, yadda ake kiransu da yadda suke amfani, haka suke a wurin Turanci ma. Shine kuma babban matsalar da muke samu. Don haka shine abin da za mu duba a cikin wannan darasi. Daga wannan gaba shine gaban da ya kamata ka lura da kyau, domin duk abin da baka gane ba a gaban da zan shigan nan, zai zama na baka fahimci wannan darasin ba gaba ɗayanta. Ma'ana fahimtar darasin zai zama maka abu mai wahala. Kamar yadda dai na sha faɗa a darasin da muka wuce na koyon karatu da rubutun Hausa cewa Hausa dama ba ta da haruffa nata na kanta, tana amfani ne da Turanci, don haka wasulanta ma na Turanci ne. Wasulan da muka sani a Turanci zuwa Hausan su ne: akwai A, akwai E, akwai I, akwai O, sannan kuma akwai U. Kiran da na musu yanzu, na kira su ne a harshen Turanci. Yadda suke a Hausa shine A, E, E, O, U. Bari mu maimaita baƙaƙe domacin ko da ka manta su ma mu tunatar da kai, domacin wannan darasin ya samu ya shiga kanka da kyau. Idan na raba abun kashi biyu, Hausa da kuma Turanci, ma'ana Hausa nan kuma English. A Hausa, kamar yadda muka faɗa, haruffan Turanci ne suka ɗauka, sai dai babu P, Q, V da kuma X a Hausa. Na Turanci ne, sai mu ba mu yi amfani da su ba, ma'ana Hausa ba ta yi amfani da P ba da Q, V da kuma X, kamar da yadda muka koyar a darasin da ya wuce na Hausa. Duk da cewa mun yi baƙaƙe a darasin koyon karatu da rubutun Hausa da ya gabata, zan maimaita mana su domacin kore tantama da kuma mantuwa. Zan fara Turanci, ma'ana English ɗaya, Hausa ɗaya. Idan na zo ɓangaren English, zan fara mana da A. Na farko A a Turanci, a Hausa kuma A. Na biyu B a Turanci, a Hausa kuma ba. Haka akwai C, sannan a Hausa kuma akwai ca. A Turanci akwai D, a Hausa kuma akwai da. Sannan akwai E a Turanci, a Hausa kuma akwai E. Akwai F Turanci, Fa Hausa. G Turanci, Ga Hausa. H Turanci, Ha Hausa. I Turanci, I Hausa. J Turanci, ko kuma in ce English, Ja Hausa. K Turanci, Ka Hausa. L English, La Hausa. M English, Ma Hausa.
N English, na Hausa. O, duka O a Turanci, O a Hausa. Sannan P a Turanci, ko kuma in ce a English, a Hausa kuma babu. Ma'ana babu harafin P a Hausa. Duk wanda kaga yake amfani da P, kawai yana amfani da ita ne, amma a rubutaccen Hausa babu P. Sannan Q a English, a Hausa kuma babu shi shi ma. Sannan akwai R a English, Ra a Hausa. S English, Sa Hausa. T a English, Ta Hausa. U English, U Hausa. Sannan V English, Hausa kuma babu. W a English, a Hausa kuma Wa. Sannan X a English, a Hausa babu. Sannan Y a English, Hausa kuma Ya. Z a English, a Hausa kuma Za. In mun duba yadda ake kiransu a Hausa da yadda ake kiransu a Turanci, ko kuma in ce a English, da bambanci. Sannan kuskure ne ka kira a Hausa yadda ake kiran shi a Turanci. Ma'ana ka zo ka samu an rubuta A a Hausa, sai ka zo ka ce E. Wannan baka kira shi yadda ake kiran shi ba, ko kuma in ce ka yi kuskuren kiran yaren wani zuwa yaren wani. To, inda gizo ke saƙan shine in mun zo wasula. Yanzu bari mu cire wasula daga Hausa zuwa Turanci. Idan mun zo cire wasulan Turanci ɗaya, Hausa ɗaya, za mu ga idan mun zo cire na Turanci a farko, za mu ga muna da A a matsayin wasalinmu na farko, sai mu rubuta. Sai kuma mu zo Hausa mu cire wasalin A, sannan mu zo mu cire wasalin E a English, sai kuma mu zo Hausa mu cire wasalin A. Sannan mu zo mu cire wasalin I a English, sai mu zo mu cire wasalin E a Hausa. Sai mu zo mu cire wasalin O a English, mu zo mu cire wasalin O a Hausa. Mu zo mu cire wasalin U a English, mu zo mu cire wasalin U a Hausa. Idan mun duba, za mu ga a cikin wasulan da muke da su a Hausa, muna da A, E, I, O, U. Sannan a Turanci kuma akwai A, E, I, O, U. In kai kuskuren kiran wasulan Hausa a matsayin A, E, I, O, U, ka yi babban kwaɓa. Haka kuma idan kai kuskuren kiran na Turanci a matsayin A, E, E, O da U, ka yi babban kwaɓa. Don haka a Turanci ka bar shi a A, a Hausa kuma ka bar shi a A. A Turanci ka bar shi a E, a Hausa ka bar shi a A. Ka bar I a matsayin shi na Turanci, in ka zo Hausa kuma ka kira shi a E. O a Turanci, O yake har yanzu a Hausa. Sannan U a Turanci, in ka zo Hausa kuma dole ka ce mishi U. In mun san wannan, ko kuma in ce idan mun fahimci wannan da kyau, a yanzu zan yi rubutu da Hausa, in faɗi wani furuci ko kuma in rubuta wani furuci da Hausa, sannan in zo in rubuta irin furucin da Turanci. Misali, idan na rubuta ba Hausa, a Turanci ma in rubuta ba, sannan a Larabci ma misali in rubuta ba. Ba wai kalar rubutun ne damuwana ba, a'a, ina so ne kowa ya iya karanta ko kuma kowa ya furta a bakin shi ba. In ya so ka yi shi ta hanyar ba'un ne da fata, in ya so kuma ka yi shi ta hanyar B ne da A. Ma'ana ko a Hausa, ma'ana B da A, ko kuma a Turanci ka ce B da A, duk dai ba ka faɗa, ko kuma a cikin Larabci ka sa ba'un da kuma fata. Damuwa na dai kawai furucin nake so in ji kawai an ce mini ba. To amma ba da ba ne zan fara ba, zan yi ne da be. Ina so in rubuta be ta Hausa. Kamar yadda muka sani muka koya a darasin da ya gabata a Hausa, muka ce za ka rubuta be ne idan ka kawo baƙin ba, sannan a cikin wasula ka nemo wasali mai furucin A, sai ka haɗa ga ba ga A a wuri ɗaya. Wannan gaban za a ce mishi be. In baka fahimci wannan wurin ba, ba za ka fahimci darasin nan ba. Ma'ana wannan shine asalin saƙon da nake son isar a cikin wannan darasin gaba ɗaya.
Ina ƙoƙari ne in rubuta gaɓa wacce in na karanta furucin zai zama be. Yadda zan yi hakan shine zan ɗauko baƙin ba, a Hausa kenan fa, zan ɗauko baƙin ba da kuma wasalin A, in na haɗa zai zama be. Don haka yanzu a Hausa na rubuta be. Yanzu kuma za mu je kan Turanci. Idan na zo wurin Turanci, ina so in rubuta abun da zai ce mini be. Idan ban manta ba, a cikin Hausa muka ce ba ne da wasalin, wasalin kuma shine mai A, ma'ana E ɗin nan kenan. Idan na nuna mana shi a fuskan Turanci kenan, ma'ana ba ne da kuma A, idan aka haɗa ya zama be. Don haka a Turanci kuma yanzu in na zo, abun da zai rubuta mini be su ne, zan ɗauko baƙin shine B. Sai in duba cikin wasalinsu, ko kuma in ce cikin wasulan da nake da su a cikin Turanci, wani wasali ne idan na zo na sa, ko kuma wani wasali ne yake da furucin A, ma'ana wasali ne amma furucinsa A. Kamar yadda in na ba ku manta ba, a Hausa a cikin gaba ɗaya na duba wasali mai furucin A shine wannan. Don haka a cikin Turancin ma ina so in nemo wasali wanda furucinsa A ne. Wato abin da za mu lura da shi a nan shine lokacin da muka zo rubuta be a Hausa, mun nemo wasali mai furucin A. Da muka zo Turanci kuma, wasalin da zai mana A, in mun duba, na farko dai U ba zai mana ba, domin shi furucin shi shine U. Ma'ana yadda ake kiran shi shine U. Sannan O ba zai mana ba, shi furucinsa O ne. Mu kuma abin da muke nema shine A. Haka kuma in mun zo I ba zai mana ba, domin mu A muke nema. Don haka sai mu zo wurin E, shi ma ba zai mana ba, mu da mun mu samu abun da kiransa ko kuma furucin da zai bayar shine A. In mun duba, wanda zai mana shine A ɗin da kansa. Ma'ana idan muka zo ɓangaren Hausa sai muka buƙaci wasali mai furucin A, za mu samu wannan ne. Idan muka zo a ɓangaren Turanci, abun da zai zama furucinsa yake kira ko kuma yake cewa A shine wannan. Don haka kuskuren da muke samu ko kuma abun da yake ba mu wahala wurin karatu shine duk lokacin da muka zo karanta Turanci sai muka zo muka ga an sa baƙi sai aka sa A. Ƙoƙarin kiran mu wannan A ɗin da aka sa a Turanci A zai ce, bayan kuma a Turanci A ne yake faɗa. Don haka a cikin Hausa ne idan ka sa baƙi ka kawo wasalin A, shine wannan A ɗin zai zauna a matsayinsa na A. Amma a cikin Turanci wannan kwata-kwata shi sunan shi ba A ba ne, sannan baya aikin A. Yadda yake kuma aikin da yake shine A. Idan ka sa shi a gaban baƙi zai zama A ne. Don haka ashe idan A ya kama ka, ka rubuta A a cikin Hausa, za ka yi amfani da wannan ne. Idan ka rubuta A ya kama ka a cikin Turanci, za ka yi amfani da wannan ne. Shi yasa sunansu ma in mun lura a cikin Turanci gaba ɗaya abun da yake kira ko kuma abun da kiransa yake A shine wannan. Haka kuma a Hausa abun da yake A ko kuma kiransa yake A shine wannan. Don haka aikin kowa daban-daban yake yi. A can A nasu daban, a nan A namu daban. Kawai dai mu matsalan da muke samu haruffan ne, ko kuma in ce baƙaƙen ne duka ɗaya muke aiki da su, amma in mun lura kiransu ya bambanta. Wannan bambancin kiran kuma da shi ake amfani. Ma'ana in A a nan gashi nan, sannan in ka sa wannan shi kwata-kwata ba A ba ne a cikin Hausa, mun kwata-kwata ba mu san shi da A ba. Sannan abun da yake A shine wannan ne kaɗai. Wannan yadda yake a Hausan mu A ne. Haka kuma in mun koma ɓangaren Turanci, abun da yake A a Turanci shine wannan. Kwata-kwata su ba su san shi da A ba. Don haka idan muka tashi kiran shi ko kuma idan muka tashi neman A a cikin Turanci, kwata-kwata wannan shi ne yake A kuma shi kaɗai ne. Don haka in na duba a cikinsu gaba ɗaya sai in duba sai A shi ne yake da furucin A. Ma'ana yanzu zan kawo B ne da A. A Hausa idan ina son in rubuta B, zan kawo ba ne da A. Haka kuma idan na zo a Turanci, idan ina son in rubuta B, zan kawo B ne da A. Don haka a kowane wuri yanzu abin da na rubuta in ka zo karantawa gaban zai ce B ne, ko kuma in ce kalmar za ta ce B ne. Don haka ga yadda muke rubuta B namu a Hausa, sannan a Turanci kuma ga yadda ake rubuta B. Don haka Abun da ke a rubuce a Hausa be, a Turanci ma be. Ashe an tambaye ka, ka rubuta be, amma a cikin kalman Turanci ko kuma in ce a cikin Turanci, ba za ka rubuta shi irin na Hausa ba. Sannan aka ce ka rubuta a Hausa, ba za ka rubuta shi irin na Turanci ba. Sai dai akwai wasu ‘yan ƙa'idodi kaɗan. Ƙa'idojin kuma su ne, kafin wannan B da A su ce be a Turanci, kana buƙatan ka ƙara samun wani baƙi da kuma wasalin E a gaban shi, kamar misali a ce K, sannan a ƙara samun wani wasali, wasalin kuma ya zama wasalin E. Don haka a nan za ka ce B da A ɗin nan a matsayin shi na be. Sannan be ɗin nan zai ɗaure K ɗin nan ne, sai ya zama bake. Yadda za ka kira wannan kalman shi ne bake, sai dai ba bake yake kai tsaye ba, kamar akwai ɗan ja. Ma'ana in zan rubuta maka shi kawai da Hausa a ƙasan sai in rubuta maka a B E I K. Kaga za ka ce bake, bake, kamar akwai ɗan ja kaɗan. Don haka A ɗin nan ba wai A ne kai tsaye ba, kamar akwai ɗan ja ne A. Haka kuma in duba, in dai har ka kira wannan kalmar a matsayin bake, kamar E na ƙarshen nan baya aiki, don haka yana nan kawai kamar E na ƙarshen nan ba a lura da shi. Duk lokacin da ka zo ka samu E irin wannan a ƙarshen rubutu haka, E ɗin nan baya amfani ko kuma yana nan shiru, za ka yi kamar baya wurin ne. Don haka kalmar nan za ka kira shi a matsayin bake. Lallai idan ka ce bake, A ɗin nan da muke gani lallai ya yi kama da A namu na Hausa. Ma'ana ashe in aka ce A kala biyu ne, akwai na Turanci, akwai na Hausa. Na Hausa shi ne wanda muka fi sani da E, na Turancin kuma shi ne A ɗin dai da aka sani. Don haka a mai koyon karatun Turanci amma wanda ya fara da Hausa, in ya zo karanta wannan kalman zai ce ba ke ko kuma in ce bake. Ashe kuma yadda take in a Turanci ne bake. Misalin kalamai da suke ɗaukan wannan misalin su ne kamar irin base, case, make, lake, late, date, take, fake da sauran waɗansu kalamai da yawa waɗanda suke da baƙaƙe huɗu, amma baƙi na farko yana da wasali ne na A, sannan baƙi na biyu, sannan kuma wasali mai E ko kuma in ce wasalin E. Don haka duk inda ka samu irin wannan kalamai za ka karanta su ne kamar yadda muka karanta waɗannan a misali. Sannan kalamai waɗanda ba su bi wannan ƙa'idan ba su ne kamar a ce kalman da ka zo ka samu na C A F E. Wannan ba za ka ce mishi cave ba. Yadda za ka kira shi shine cafe. Don haka shi wannan kalman baya ɗaya daga cikin kalaman da suka bi ƙa'idodin nan, ko kuma baya ɗaya daga cikin kalaman da suka bi wannan ƙa'ida na in ka samu baƙi da harafin A, ka kira A ɗin a matsayin wasalin A namu a Hausa. Sannan misalin kalma wanda bai bi wannan ƙa'ida ba shine inda ka zo ka samu baƙi da kuma wasalin A ɗin da kuma baƙin R sannan da E. Wannan ba za ka ce care ba a nan, sai dai ka ce care, care, dalili da R ɗin nan. Duk inda ka zo ka samu R ya zo a matsayin baƙi na ƙarshe mai wasalin E, ba zai yiwu ka sa wannan kalman ya bi wannan ƙa'ida ba, ko kuma in ce wannan kalman ba za ta bi wannan ƙa'ida ba. Don haka a wannan za ka ce care, haka kuma za ka ce bear, haka kuma za ka ce dare. Ba za ka ce bear ba, sannan kuma ba za ka ce dare ba, sai dai ka ce bear da kuma dare. Wannan su ne a ƙa'ida na farko, ko kuma in ce wannan shine ƙa'ida na farko. Ƙa'ida na gaba kuma shine, misali muna son mu rubuta gaɓa mai furucin ba. A Hausa za mu ɗauko ba ne da a. A Turanci kuma idan muka yi ƙoƙarin rubuta ba, za mu ɗauko B ne. Idan muka duba cikin wasalin Turanci, wanda zai iya ba mu furuci mai kaman a shine I kaɗai. Ma'ana a cikin Hausa za mu rubuta ba ta hanyar ɗaukan ba da wasalin a. In mun haɗa sai ya zama ba. A Turanci kuma za mu yi hakan ne ta hanyar ɗauko B Da wasalin I. Ba abun da ya kama da A, ko kuma in ce ba abun da zai sa wasali mai furucin A sai I ne kaɗai a cikin wasulan Turanci gaba ɗaya. Don haka in muna son mu rubuta ba, za mu ɗauko I ne a matsayin wannan shi wasali mai furucin A. Don haka zan rubuta ba a Hausa ta hanyar ɗauko ba da A, a cikin Turanci kuma zan rubuta ba ne ta hanyar ɗauko B da I. Sai dai nan a Turancin ba ba ne kai tsaye ba, yana cewa bai. Akwai ɗan ba A ne ba kai tsaye, in kun lura mun sa I ne, don haka zai ce I, don haka zai zama bai maimakon ba kai tsaye. Ashe a Turanci B da I zai ce bai ne, ba wai zai faɗa kamar yadda Hausa ya ce ba ta hanyar ɗauko mishi ba da A ya ce ba kai tsaye. A Turanci ba zai ce kai tsayen ba, sai ya ce bai. Don haka Hausa in an kawo ba da A zai ce ba kai tsaye, amma a Turanci muna son mu rubuta ba, ba abun da ya kama da wannan sai mun kawo B ne da I. Idan muka haɗa shi kuma ba zai ce ba ɗin kai tsaye ba kamar yadda na Hausa ya faɗa, sai dai ya ce bai. Abin da kuma zai hana ya ce ba kai tsaye, idan ina so ka fahimce ni da kyau, zan maka misali da wanda muka yi a farko, shine A. Ma'ana ina so in rubuta B, na ɗauko ba da A a haɗe sai na ce be a Hausa kenan. Haka kuma idan ina so in ce be a Turanci, ina buƙatar in kawo B ne da A a haɗe sai ya zama be. Idan mun duba wasulan sunan, a nan akwai A, nan ma akwai A. Ma'ana a Hausa zan ce A, ma'ana zan kira wannan a matsayin A. Haka kuma a Turanci ma zan kira wannan a matsayin A. In kun lura, A nasu yadda na kira a Hausan kai tsaye, haka ma a Turancin ma kai tsaye. To, in mun koma kan I namu kuma wurin B, da muka so mu rubuta ba a Hausa, mun ɗauko ba ne da kuma wasalin A, sai ya zama ba. Da muka zo wurin Turanci sai muka ɗauko ba ne da I. Idan mun duba wasulan, a nan akwai A, sannan a nan kuma akwai I. In mun duba a Hausa ya ce A kai tsaye, amma a cikin Turanci kuma ya ce I, ma'ana sunan shi I ne, ba A ne kai tsaye ba. Ma'ana a cikin Turanci gaba ɗaya, ko kuma in ce a cikin haruffan Turanci gaba ɗaya, ba abun da zai ce maka A kai tsaye, sai dai ya ce maka I. Ma'ana a cikin haruffan Turanci gaba ɗaya, ko kuma in ce a cikin wasula, idan kana neman abun da zai furta ko kuma abun da in ka zo kiran shi za ka samu furucin A, babu, sai dai ka samu mai kusan A, shine wannan I ɗin. Shi kuma A ɗin ya samu amma da ja, ko kuma in ce da ɗaurin Y, ko kuma in ce da ɗaurin E, shine ya zama I. Don haka wannan ne ya sa wasalin da zai ce A a Turanci babu shi, sai dai kawai mu yi amfani da wasalin da zai ce I. Don haka ashe idan ka ga baƙi aka mishi wasali da I, kwata-kwata kar ka fara kiran shi da E kamar yadda muke ƙoƙarin kiran shi a Hausa. Su E nasu, ko kuma abin da zai ce E, shine wannan E ɗin da ka sani, ma'ana na A B C D E, shine wannan E ɗin da ka sani. Idan ka sa I, su yadda suke kiran shi shine I, ma'ana in an yi baƙi an kawo wasalin wannan I ɗin, yana kwatankwacin kusan ka kawo wani baƙi ka kawo wannan wasali a Hausa kenan. Ma'ana in a nan Turanci, wannan kuma a Hausa. Idan ba ya kama ka rubuta a Turanci, za ka kawo B ne da I. Idan ba ya kama ka a Hausa, za ka kawo ba ne da wannan wasalin A a haɗe sai ya zama ba. Ina fatan mun fahimta. Sannan idan ba mu fahimta ba, matsalan ta samu ne dalili da rashin kallon darussan da muka yi akan Hausa kashi na ɗaya da biyu. Yana da kyau ka je ko kuma ki je ki kalla idan baka fahimci wannan darasi ko kuma baka fahimci abun da na faɗa a yanzun nan ba. Sannan idan baka fahimci abun da na faɗa a yanzun nan ba, zai zama maka abu mai wahala ka iya riƙe ƙa'idojin nan. Ma'ana ka fahimta ya fi ka haddace, don ko da ka haddace ba zai maka aiki sosai ko ina ba kamar da a ce ka fahimci menene nake nufi. Don haka Idan ka zo ka ga kalma wanda take da B da I, ba za ka ce B ne ba kamar yadda kake karatunka a Hausa ba, a'a, za ka ce bai. Misali, shi ma wannan baƙi, ko kuma in ce baƙin B da wasalin I, zai ce bai ɗin ne idan ya samu wani baƙi a gaban shi, sannan kuma da wasalin E, kamar da yadda na A ya yi a bayan nan, ko kuma in ce kamar yadda dai muka yi misali yadda ake rubuta be ta hanyar kawo B da A a bayan nan. Don haka, kafin bai ɗin nan ya amsa sunan shi bai, yana buƙatan ka kawo wani baƙi, misali a ce T, sai a ƙara E a gaba. Don haka in an rubuta wannan, in an samu wannan yanayi, shine za a samu ka karanta shi a matsayin bai. Don haka a nan sai mu ce bite, bite. A taƙaice, E na ƙarshen nan za ka yi kaman babu shi ne, don haka sai ya zama bite. Maimakon inda a ce a Hausa ne za ka karanta shi a B T, amma a Turanci yanzu za mu kira shi a bite. Ashe, kai tsaye idan ka ga wannan kalman za ta iya ɗaukan ma'anan Turanci a matsayin bite, sannan kuma za ta iya ɗaukan ma'anan Hausa a matsayin B T. Misali irin wannan shine kamar ka zo ka samu BIKE, shi kuma sai ya ce bike. Sannan ka zo ka samu like, ka zo ka samu light, ka zo ka samu life, ka zo ka samu sight, sannan size, sannan nine. Da sauran wasu misalai da yawa waɗanda za su samu shiryawa, ko kuma in ce shiri, kamar inda aka samu baƙi da wasalin I, sannan a samu wani baƙi da kuma wasalin E. Muddin ka samu wannan, yadda muka kira waɗannan, haka za ka kira waɗannan kalamai da ka samu ko da guda nawa ne su. Idan zan ƙara mana misalai da yawa domin mu fahimci abun da kyau, sai in ƙara mana da na farko a ce wife, sannan akwai sick, sannan akwai fake, sannan akwai life, sannan akwai neck, sannan akwai mate, sannan akwai fate, sannan akwai wet, sannan akwai side, sannan in ba mu manta ba yadda ake rubuta game shine haka, ma'ana nan ma dai an yi amfani da wannan ƙa'idan kenan. Sannan akwai rake, haka kuma name, haka kuma same. Zuwa yanzu mun koyi yadda za mu kira kalma waɗanda suke da irin waɗannan yanayi na I da kuma A. Waɗannan misalai ne kaɗai, akwai da yawa, ko kuma in ce akwai kalamai da yawa waɗanda suke da irin yanayi irin wannan ko kuma tsari irin waɗannan. Sannan idan kana da su da yawa waɗanda ka yi karo da su a kan irin waɗannan tsari suke, ko na I ko kuma na A, ka rubuta mana su a comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma ka tura mana saƙon email a MNS Extension ko kuma My New Science School. Zuwa yanzu ina fatan ka samu ƙwarin gwiwa akan yadda za ka karanta kalamai masu irin wannan fasali na I ko kuma A. Amma ka dinga lura da ƙa'idodin. Ma'ana, ko wani abu ɗaya ne ya saba daga cikin abubuwan da ka gani a nan, ma'ana a ce a ƙarshen kalman babu E, ko kuma a gaban baƙi da A ɗin nan babu wani baƙin, kawai haka aka bari, ba zai yiwu ka sa waɗannan ƙa'idodi har ka ringa amfani da su yadda kake so a sake ba, ba zai yiwu ba. Wannan shine abun da zan iya ƙaddamarwa a cikin wannan darasi. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu duba sauran wasulan. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasin. Idan ka samu darasin na matsayin darasin da ya burge ka, ya taimake ka ko kuma ya ilmantar da kai, kai mana like, sannan ka tura waɗanda suke buƙatan wannan darasi domin su ma su amfana. Sannan ka gaya mana yadda kake ji a comment ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma ka tura mana saƙon email a mnssextension ko kuma mynewscienceschool@gmail.com. Kada ka manta da mu damuwanmu ka iya karatu da rubutun Turanci cikin sauƙi da kuma sauri. Idan kana da tsokaci ko kuma tambaya akan wani abu ko kuma wani wuri a cikin wannan darasi ko kuma wasu darussan da muka yi a baya, za ka iya tura mana shi kai tsaye a mnssextension@gmail.com ko kuma mynewscienceschool@gmail.com, ko kuma ka rubuta mana shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na biyu akan koyon karatu da rubutun Turanci.